Al'adar Malam Bahaushe ta rabu gida biyu. Al'ada ta farko ita ce wadda take da alaƙa da ɗabi'u ko hali da makamantansu. Al'adu ne waɗanda suke kasancewa ɓoyayyu ko kuma na baɗini, waɗanda ba a iya ganin su da idanu, ba a iya taɓa su, amma ana iya sarrafa su ko ana iya amfani da su ta hanyar aiwatarwa a ɗabi'ance. Ire-iren waɗannan al'adu na Malam Bahaushe sun haɗa da tausayi, da kunya, da kara, da kawaici, da zumunci, da karamci, da gaskiya, da riƙon amana, da dattako, da kyautayi da makamantansu. Sai kuma al'ada ta biyu, abubuwa ne waɗanda ake iya ganin su a zahirance. Ire-iren waɗannan abubuwa sun haɗa da tukwane, sannan akwai rumbuna, akwai tufafi, akwai gine-gine, akwai ire-iren kayayyakin kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da sauransu. Akwai kwartanniya, akwai ire-iren su tandu na tozali, akwai gadon ƙasa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.